ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أما بعد, ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yau da ran Litinin 16 ga watan Jimadal Ula, hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Maka zuwa Madina 1435, wanda ya daidai da 16 ga watan uku na miladiya lissafin Bature, hijira wato shekara 2014. Wannan kuma shine kasat na 318 a jerin giyar karatun wani littafi mai albarka na Abu Abdullah Muhammad ibn Ismaila al-Bukhari. Taken wannan karatu da babban malaminmu Malam Muhammad Awal Adam Albani ya sa ma shine karatun hadisi da aiki da shi, shi azama lahiya ga musulmi. Musulmi ba su ɓacewa matuƙar suna karatun hadisi suna aiki da shi. Wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfiruna. Sannan kuma saɓawa sunnan manzon Allah da ƙin aiki da hadisin manzon Allah sanadiyya ce na shiga cikin azaba da uquba da halin ni'yasu da la haula. Allah ya ce falyahdharil ladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun azim. Yau za mu tashi za mu mun kwana a cikin wato Kitabul Hajji, a inda malam ce babu man ahalla fi zamanin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ka ihlalin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Mun karanta asarai da hadisan da ke cikin wannan babi, ma'ana babin mutumin da ya ihlali ya ɗauki harama da irin haramar da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi, tare da bai fasan haƙiƙanin wace harama manzan Allah ya yi ba. Ina fatan fahimta. Wanda mun tattauna matsala a jiya shine malamai kan wannan babi shine suka taso suna cewa to ya halasta kenan kai ihlali, ihlali wanda ke mubhami. In an ce mubhami ba mubhami na muslahul hadis ba. Wa mubhamun ma fihi rawi lam yusan mu'ananun ka an sa'idin an karam wa mubhamun ma fihi rawi lam yusan, ba wannan ba fa. Ina fatan fahimta. Yau abin da ake nufi mubhami, kai ihramin ka ba tare da ka ayyana ba, ka makala shi da ihramin wanda baka san wanne yayi ba. Ina fatan fahimta. Kamar yadda Ali bin Abi Talib da Abu Musa al-Ash'ari suka yi a hadisan da makaranta a jiya. Ina fatan fahimci wannan abun. Mun gama katin hadisan da asaran da ke wannan babi, sai dai asali guda ɗaya da na manta a jiya ban faɗi waye ya fitar da shi ba, inda al-Imam Bukhari ke cewa wa zada Muhammad bin Bakarin an bin Jurayjin qala lahu nabi sallallahu alaihi wasallama bima ahalalta ya Ali. Ina fatan fahimta. Wannan ta'aliki ne kamar da mun sha faɗa cewa littafin Bukhari cike ke da hadisai kuma akwai ta'aliqat a cikin shi, wanda wannan ta'aliqat bayani ya gabata, ba ka sa su a jirgin asalin littafin Imamul Bukhari. Ina fatan fahimta. Ta'aliqat da ke cikin Bukhari ya Allah zama ingantattu wanda su ne mafiya yawa, kuma a iya samun waɗanda ba su inganta ba, amma ba za ka ce a cikin Bukhari ka samu hadisi mai rauni ba. A'a, in ka ga ka samu hadisi mai rauni, in kana so ka tabbatar da raunin, sai in hadisi ya zama muttasili mausuli, sannan kuma ya kafa hujja da shi a babi. To wannan hadisan kakaf malamai sun ittifaki akan cewa ba wani hadisi da ifi a cikin Bukhari a wannan fagen. Amma ta'aliqat da yake yi akan iya samun wanda sun samu masu rauni, shi ma yakan ishara akan raunin nasu. Ina fatan fahimci wannan abun. So a nan da ya allaka wannan karatu, shi sa al-Imamu Ibn Hajar al-Asqalani wanda ya sharhin wannan littafi ya zauna rubuta littafi ya sa masa Taghliqut Ta'liq. Ina fatan fahimta. Littafi ne zauna ya fayyace dukkan mu'allaqat da ke cikin Sahihul Bukhari.
Ina fatan fahimci wannan abin. In ka je ka duba wannan littafi, insha Allahu za ka samu fa'ida kware da gaske game da ta'alika da ke cikin Bukhari din. To wannan ta'aliki da Malam Bukhari, Imam Bukhari, cewa wa zada Muhammad ibn Bakar ɗin nan, ya ce sabata hada ta'liqu fi riwayat Abi Dharr. Wannan ta'aliqin ya tabbata a riwayar Abi Dharr. Shi Abi Dharr yana ɗaya daga cikin waɗanda suka rawaito Sahih Bukhari daga shi al-Imam Bukhari din. Wa qad wasalahu al-Isma'ili, al-Imam Isma'ili ya wasala wannan isnadi din min dariqi Muhammad bin Bashar, ta hanyar Muhammad ibn Bashar, malamin Imam Bukhari. Haka nan wa Abu Awana, Abu Awana ma ya rawaito wannan hadisi, wannan asari, wannan ta mu'allaki din mausulan fi sahihaihi, a fi sahihi, a cikin sahih nasa, an Ammar bin Yarja, kilahuma an Muhammad bin Bakar bihi. Duk ya ruwaito daga Ammar ibn Raja, da shi da Muhammad bin Bashar sun ruwaito gaba ɗayan su ne ga Muhammad ibn Bakar. Malam ya ce wa sai a ti mu'allakan aidan fil magazi. Wannan ta'aliqin zai ƙara zuwa a cikin hadisin maga, a cikin babin zai bani bayani game da yaƙe-yaƙen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ina fatan fahimci wannan abun. Don haka ta'aliqin nan mausuli ne a cikin littafin Abu Awana da Abubakar Ismaili. Ina fatan fahimci wannan abun. Allah samu dace, da haka ba matsala ciki. Sai abin da hadisin ya kunsa wanda muke tattaunawa a jiya. Sai na Umar, in ba manta ba, ko babu laifi mai takartun hadisin na ƙarshe, inda yake cewa haddasana Muhammad bin Yusuf, haddasana Sufyanu, an Qais bin Muslim, an Tariq bin Shihab, an Abi Musa radiyallahu anhu qala ba'athani an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ila qaumin bil Yaman, faji'tu wa huwa bil Bataha, faqala bima ahlalta? Qultu ahlaltu ka ihlal an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Qala hal ma'aka min hadiyin? قلت لا. فأمرني فطبت بالبيت وبالصفا والمروة، ثم أمرني فحللت، فأتيت امرأة من قومي فمشطتني أو غسلت رأسي. فقدم عمر رضي الله عنه فقال إن أخذ بكتاب الله فإنه يأمرنا بالتمام. قال الله وأتموا الحج والعمرة لله. وإن أخذ بسنة النبي صلى الله عليه وآله وسلم فإنه لم يحل حتى نهار الحدية. A nan muka kwana a wannan hadisi ana sharhinsa. Ina fatan fahimta. Na farko dai, muhallin shahid a cikin wannan hadisi shine tambayar da manzon Allah ya wa ne Abu Musa. Ina fatan fahimta. Ku ji hadisi abin da ke cewa an Abi Musa radiyallahu anhu qala, daga Abu Musa Allah ƙara masa da ya ce ba'athanin nabi sallallahu alaihi wasallama ila qaumin fil bil Yaman. Manzon Allah ya aike ni da'awa zuwa wajen wasu jama'a a ƙasar Yemen. Faji'tu wa huwa bil Bataha, da na taho aikin haji sai na tadda manzon Allah a wani kwari da aka sa suna Bataha. Faqala, sai manzon Allah ya ce da ni bima a halalta, da me ka ɗauki harama aikin hajjinka, wace aniya kai, wani aikin hajji za ka yi, ifradi ko tamattu'i ko kirani? Ina fatan fahimta. To wani abu da ya kamata a sani, a lokacin su fa ba san tamattu'i da kirani ba, dan babban zunubi ne a lokacin a wajen Balarabe a ce wai a cikin watannin aikin hajji ka je kai umara. Ina fatan fahimta. To kasancewar su ba su da san masaniya kan yaya manzon Allah wani irin tsari ya kawo aikin hajji, shi yasa sai ya ce a halaltu ka ihlalin nabi sallallahu alaihi wasallama, na yi harama ne, na yi aniya da irin aniyar da manzon Allah ya ɗauka. Ina fatan fahimta. Wannan shi ne mahallin shahid ɗin, cewa Abu Musa ya aniya da irin aniyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma ci wannan abu? Kenan Abu Musa wace aniya yi? Ya yi aniya wadda ke mubahama, a dunkule, ba a fayyace ta ba. Kun fahimci wannan abu? To amma shine na ce muku malamai suka sibi kamar da makaranta jiya, wasu suna ganin cewa yanzu ma ya halasta kai dan uwanka ya tafi Misra ya wuce aikin haji, kai kuma ka tafi ana sai ka ce labbai Allah na yi aikin haji da irin aikin haji da wane yayi, irin aniyar wane. Ina fata kuma ci wannan abun. Jumhuru da yawa sun tafi kan haka, amma Imam Malik ibn Anas da malaman Kufa, ina fatan fahimta, irin su Abu Hanifa, sai suka ce sam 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 ba zai yi ai haka ba. Saboda mene? A lokacin sun tafi ne ba su san haƙiƙanin ya manzon Allah ya kawo tsari ba. Amma bayan manzon Allah ya kawo tsarin ifradi, kirani, tamattu ya tabbata an sani, to ba dama kai niyya da majhuli aniya.
Ina fata an fahimci wannan abun. Allah samu dace. Wannan kuma shine abin da Ibn Hajar ya tabbata a wannan wajen. Sai matsala ta biyu shine cewa Abu Musa al-Ash'ari yake cewa qala, sai manzo Allah ce da shi, hal ma'aka min haɗin, ka zo da hadaya ne? Qultu la, sai na ce ban zo da hadaya ba. Fa amarani, sai manzo Allah umarce ni, fa dubtu bil baiti wa bis safa wal marwa, naje ne dawafi a ɗakin Ka'aba, naje ne dawafi tsakanin Safa da Marwa. Fa ahlaltu, sai na samu kana cikin ihlali tam, ihlali akbar. Wato na faɗa muku ihlali abin da ake nufi ka zama kamar ɗan gida kenan. Ina fatan fahimta, ba wani ƙuƙumi na aikin hajji a kanka, har ma in kana da mata za ka yi kusanta iyalinka. Ina fatan fahimci wannan abun. Thumma amarani fa alatu fa ataitu mar'atan min qaumi. Abu Musa ce sai na je na samu wata mata cikin dangina, fa mashatatni, ta taje mun kaina, aw gasalat ra'asi, ko kuma ta kwara mun ruwa na wanke kaina, ko kuma ta wanke mun kaina. Fa qadima Umar radiyallahu anhu fa qala, ana nan sai na Umar Allah ƙara masa yadda ya iso garin Maka, sai ya ce inna akhudh bi kitabillah, idan har ko za mu da littafin Allah madaukakin sarki, fa innahu ya'muruna bitamam, to littafin Allah ne na umurtar mu da mine mu cika aikin hajjin mu. Idan muka ɗauko harama daga miƙatin mu ba za mu warware ba sai mun gama aikin hajji. Wannan fahimta sai na Umar kenan. Kun fahimta? Sai yake cewa qala Allah ta'ala, sai na Umar sai kafa hujja da aya cewa Allah ya ce ai wa atimmul hajja wal umrata lillah, ku cika aikin hajjin ku da umara don Allah maɗaukakin sarki. Sai Umar ya ba abun fassara cewa idan ma'anar wa atimmu shine idan ka ɗauko ba za ka ba sai ka gama gaba ɗaya. Ina ba ta fahimci wannan abun. Sai ya ce kuma wa inna akhudh bi sunnatin nabi sallallahu alaihi wa sallama, idan ko za mu yi riko da sunnan manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama, fa innahu lam yahilla hatta nahara al-hadiya, ai manzon Allah bai warware aikin hajjinsa ba sai da ya kai ga ya yanka hadayarsa tukuna. Wato shi ma itimami din yake nan. Ina fatan fahimci wannan abu. Sai da ce muku wannan hadisi sai an kawo kissa zaka fahimci shi. Asalin kissa abin da ya faru, kun ga dai abin da ya faru, Abu Musa al-Ash'ari ya ɗauko aniya da manzon Allah, sai manzon Allah ya sa shi mene yayi umara, sai kuma yi aikin hajji. Kaga kenan Abu Musa me yi a zamanin manzon Allah? Eh, tamattu yake ne yi, dan yayi umara ya warware ko lokacin hajji ake yi aikin hajji, ya zama yayi me kenan? Tamattu'i. Da sa hannun wa? Sa hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kaga Abu Musa zai canza shawara? Babu dama. To shikenan bayan manzon Allah ya rasu, Abubakar ya shi dai Abu Musa kullum fatawar shi ai tamattu'i. Ina fatan fahimta, fatawar shi mene? Tamattu'i. To ana nan wata ran ya zo aikin hajji zamanin sai na Umar ibn Khattab, yana ba da fatawa. Haka tabi'ai suke taruwa gaban sabai suna tambayi su yaya manzon Allah ke kaza, ya manzon Allah ke kaza. Yana ba da fatawa, sai wani zo ce ai kai Abu Musa da ka dakata da fatawa dan taka ta cewa ayi tamattu'i. Saboda mene? Saboda sai na Umar khalifa yana ba da fatawa saɓanin taka, yana cewa kada a yi tamattu'i, a yi ifradi ne. Ina fatan fahimci wani abu. Sai Abu Musa al-Ash'ari sai ce to jama'a ku daina tambaya ta, ku dakata da fatawa. Duk wanda ma na ba fatawa to ya jingina fatawa tukuna, sai Amirul Mu'minin ya zo tukuna. Ina fatan fahimci wannan abun, saboda kada a haifar da baraka. In ba haka ba sai ce shi ma mujtahidi ne, ko ba haka ba? Tunda Abu Musa ga cikin manyan sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma suna kula da meye zai raba kan al'ummar musulmi, suna kauce mashi. Da haka sai na Umar na zuwa sai ya same suka tattauna irin ta malamai. Kai Abu Musa, kai sai na Umar, ya an ce ka ce wai sai ifradi? Sai ce i, haka ne, ce sai ifradi. Sai ce to amma baka, amma dai ka san manzon Allah ya ce tamattu'i ko? Sai ce eh, ya san tamattu'i yayi. Eh, manzon Allah ya ba da umarni a yi tamattu'i. To me dalilin ka? Sai ce dalilin shi guda uku ne abin da yasa yake ya hana tamattu'i, tare fa da ya san manzon Allah yayi kuma ya ba da umarni a yi. Na farko sai ya ce shi yana ganin fa Allah cewa a cika aikin hajjin an ɗauka kada aure sai an gama. Ina fata kun fahimci wannan abun. Don haka shi yana ganin a aiki da wannan aya a zahiri shine kada a yi tamattu'i. Sannan dalilin shi na biyu kuma, ai in an kalli sunnan manzon Allah, ma'ana aikin manzon Allah a aikace da ya taho aikin hajji, ai shi ma bai warware ba, ba tamattu'i ba, sai da ya gama aikin hajji kaf sannan ya warware haramarsa. Kuma ci wannan abun?
Dalilin shi na uku babu a cikin wannan ruwaya, amma ya tabbata cikin ruwaya Imamu Muslim. Sai yake cewa abin da nake gudu, mutane kada a ba su wannan damar. Kawai shi kenan, wataran kawai mutum ma sai an tafi rayuwar mu tarwiya, sai an kama hanya can, yana da matan shi, ya je sai ya gama shagalin shi, ya to a gurguje, kan shi na ɗigar da ruwan wanka. Ina fatan fahimta. Don haka shi ke ganin ya kamata a hana saddin lizari'a. Ina fata kun mun wannan abun. To wannan dalilin sai da Umar dukansu kaga ya kawo ne don ka ɗauka kai Abu Musa na yi wannan abin da san raina ne, amma ga dalilai na kenan. Sai dai Allahu akbar, Allah mai tsarki da ɗaukaka, shi kaɗai ne baya kuskure sai manzanni. Ina fatan fahimta. Wannan fatawa ta sai na Umar tabbas kuskure ne. Kun mun wannan abun? Domin mene? Wannan aya dai annabi aka saukar da ita, wa timul hajja wal umrata lillah, ko ba haka ba? Amma kuma yaya manzon Allah ya ba da fassara waccan aya din? Shi ya ba da umarni a mene? A tamattu'i din. Ina fatan fahimta. Sannan sauran sahabbai waɗanda ba a Sayyidina Umar ba sun rawaito fassara wannan aya wa atimul hajja wal umrata lillah. Ina fatan fahimta. Da ma'anar cewa wannan aya tana hukunta shar'in cewa a yi tamattu'i ne. Tamattu'i da ma kala biyu ne. Akan tamattu'i irin wanda kowa fi sani, sai kuma kirani. Lokacin ya a yaren salaf suna ce da shi shi ma mene? Tamattu'i. Cewa ka yi tamattu'i kaware sannan ka je har aikin. Don haka Allah ya ce wa timul hajja wal umrata lillah, kowane ku cika su. Ina fatan fahimta. Sannan cewa wai saboda kada mutane kuma kawai shikenan an ba su dama su ringa kwanciya da iyalansu, sai gab da za a tafi aikin hajji kuma su tafi wajen aikin hajji suna ɗaga ruwa. Aka ce wannan ma ba dalili ba ne. Ina fatan fahimta. Tunda a zamanin manzon Allah ai sabon sun je da matansu kuma hakan ta faru. Har ma manzon Allah na Sayyidina Ali ishara cewa wace harama ka ɗauko a hadisin farko da makanta a babin, domin mun zo fa da iyalanka kuma su umara suka yi sun warware. Ishara kan zai iya zuwa cigaba da iyalansa kenan. Jama'a, na fatan fahimci wannan abun. Don haka wannan magana tabbacinta shine lalle ilallan kamar da al-Imam Nawawi yake faɗa cewa ayyukan hajji gaba ɗaya sun tabbata ifradi, kirani, tamattu'i. Ina fatan fahimta. Inda malamai suke ja in ja shine wanne ne yafi, wanda insha Allah bayan wannan babi ko babi biyu shine matsala za mu karanta insha Allah ta'ala. Mai wasi ko mako na gaba kenan. Allah samu dace. Jama'a, an fahimci duk abin da ke nufi a nan wajen? Allah samu dace. Malam yake cewa babu qaulillahi ta'ala, babin da zai mana bayanin faɗin Allah Maɗaukakin sarki inda yake cewa alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajji. Allah yake cewa alhajju ashhurun ma'lumat, shi dai aikin hajji. Ina fatan fahimta. Sai malaman suka saba nan wajen alhajju ashhurun ma'lumat, suka ce wajen li'irabansa sai an masa kaddarawa, ko dai a ce mashi alhajju hajju ashhurin ma'lumat. Hajji shine a ziyarci ɗakin Allah a wasu watanni sanannu. Ina fatan fahimta. Za a kaddara mubtada kenan. Wasu ka ce kuma a'a, ba in za a kaddara mubtada din amma ba da lafazin hajju ba, sai a kaddara shi waqatul hajji. Kun fahimta? Lokacin da za a tsaye da ayyukan haji su ne ashhurun ma'lumat, sai zama ashhurun ɗin nan khabar ne na mubtada muhazuf. Jama'a, na fata an fahimci wannan abun. Ma'ana lokutan da za a yi aikin haji su ne wasu watanni waɗanda suke sanannu. Ina fata an fahimci wannan abun. Za mu ji sabi zai fassara mana waɗanne ne waɗannan watanni insha Allah. Sai Allah ce fa man farada fihinna alhajja, wanda ya lizimci aikin hajji a cikin waɗannan watanni ya ɗauki harama, fala rafasa, don haka babu rafasu tare da shi. Wannan kalma rafasa musallasa ce, ko ka ce rafasa ko rafusa ko rafisa, duk wanda ka karanta yayi a larabci, amma aya ga abin da ya zo fala rafasa. Ina fatan fahimci wannan abin. Fala rafasa, Allah ce babu rafasu idan har ka sa harama aikin hajji. Menene rafasu? Malamai suka ce ana ɗaukar jima'i yana ɗaukar ma'anar arrafasu, sannan da wa'il jima, duk abin da zai kusantar da mutum zuwa ga jima'i kamar shagube da ɗan fira da kallo da suwaye, duk yana ɗaukan kalmar arrafasu. Don haka kai Alhaji, idan ka ɗauki aikin hajji, abin da ake so ka gane ibada ka je zalla kawai. Ina fatan fahimta.
Kar ka samu abokinka ka ce kaga wata hajiya ta, amma hajiyar nan bar dai a gama aikin hajji. Ina ba ta fahimci wani abu. To kaga magana ta dan fara kakkauci hanya, ko ba haka ba? Kaga hajiya, to ba a gama aikin, to ka abin da ake so kawai yanzu kai ka shiga wani yanayi ne kawai kamar wani ƙaramin mala'ika. Ina fatan fahimci wannan abu. Ibada mahada. Allah ya samu dace. Naka arrafasu yana ɗaukan jima'i, yana ɗaukan ko mene? Da wa'il jima. Me za a ce da wa'il jima da Hausa kenan? Eh, muqaddima ta jima'i dai, na magana ko kallo ko sauransu. Kai Alhaji kaji babu yin haka na? Eh, sare sari sare sarin jima'i ko kaji wani Bahaushe. Allah za mu dace, Allah za mu dace. To wannan fa har da mata fa, kan maza su je, mata su ma falara fasa. Eh, kai ki je daki, ka san mata sun fi kowa wannan shegantakar. Alhazai suna ba mu labari cewa in ka je ka tsince su a ɗaki suna batsa, to abin zai baka mamaki. Kuma aikin hajji aka je, ba ta je sallah harami ba, ba ta je wannan ba, tana can ɗaki ana fira. Ce ka ke kin ga wani Alhaji kaza da kaza da kaza, ka ai wannan ke kuma za ka ji har akwai masu magana sun bata wasu azumi, mata sun bata wasu aikin haji. Ina fatan fahimta. Yadda dokar take kan namiji, ke ma haka take akan ki, baiwa Allah. Da aka kirbi da zugan matan nan wannan ba ibada suka je ba, sa'a kawai suka aka biya masa aikin hajjin kawai. Watakila wani wanta ko kaninta ko bafanta kawai ya biya mata. Dama kawai ta ma dai je ne kawai matsayin ta sa haƙuri a ce da ta hajiya. In ana magana tana buɗe baki ana gani ai hajiya ce. Ina fatan kuma wani abun. Ibada ce ta musamman. Za mu zo mu ji falalar aikin hajji a nan gaba, cewa manzon Allah ya ce idan haka je aikin hajji da kyau, kai ibada ya kamata, za ka dawo kamar yadda mahaifiyarka ta haife ka ne kawai. Za a yafe maka zirmanka gaba ɗaya. To kai ko ka yadda kai asara, ka je kawai kan batsa ka lalata lamari? Allah samu dace. Sai ya ce wala fusuka, sannan babu fasikanci a cikin aikin hajji. Me fasikanci? Abin da ya shafa duk wani aiki na zunubi. Daga ciki gaba gaba annabi na cewa sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun. Ko da zagi ba za ka yi ba kai a matsayin kan Alhaji. Kuma ci wani abun. Wala jidala fil hajji, sannan kuma babu jidali a cikin aikin hajji, babu musu a game da aikin hajji, musun da yake mara fa'ida. Amma in musu ne na wane bai fanci kaza ba, ni ina ganin kaza ya halarsa, a je a warware da ilimi, babu laifi akan haka. Ina fatan fahimci wannan abun. To in an hana jidali a cikin hukunce hukuncen aikin haji, jidali a cikin yau da gobe na rayuwar mu shi ma a cikin aikin haji shi fa dai cancanta da a hana kenan. Ina fatan fahimci wannan abun. Allah sa mu dace. Wannan aya kenan, aya ta 197 a cikin suratul Baqara. Wa qawlu, da faɗin manzon Allah, da faɗin Allah madaukakin sarki cewa yas'alunaka anil ahilla, suna tambaye ka game da jirajiran wata. Allah ce kul, ka ce da su, hiya mawaqitu linnasi, su jirajiran wata lokuta ne da aka sanya wa mutane na gane cewa yau rana kaza ga watan kaza za a yi kaza ga wata kaza. Ina fatan fanci haka. Kai Ustaz, in banda wata yaushe za a gane ranar da za a ɗaura maka aure? Ina ba haka shirya ko ba haka ba? Yawa, to sai a ce an sa ranar wane wata 10, to da wannan watan ake lissafi. Ina fatan fahimci wani abin. Sai yake cewa wal Hajj, sannan kuma wakati ne, lokaci ne na bayar da ayyukan hajji. Da fatan fahimci wannan abin. Allah samu dace. Wannan babi da malai buɗe da wannan ayoyi, me yake so ya kawo mana? Shin a wanne lokaci ake ɗaukan harama aikin hajji? Wani lokaci halarsa? Kun fahimci wannan abin? Galiban Bukhari in ka ji ya kawo wannan, ya kawo ya faɗa kawai, ya ba ku je ku ƙarasa ne a ciki, amma za ka iya gane ra'ayinsa. Malamai sun kaso suna ganin cewa duk shekara za ka yi ɗaukan harama aikin hajji. Yanzu wannan wata muke ciki, Jimadal Akhir, Jimadal Ula, ko ba haka ba? To a wajen wasu malaman za ka yi ɗaukan aikin hajjin ka labbaika Allahumma hajjatan, ko kuma labbaika umartan mutamatan ba'il Alhaji gaira riya wala sum'a, kaza da kaza, ka sa ka ci gaba ka tafi aikin hajji. Wasu suna ganin ai yin haka ka ko ai za ka zaunu. Ina fata fahimci wannan abun. To wasu kuma suka ganin a'a, ba za a yi ba. Ashhurul ma'lumat ɗin nan shi za mu ji sahabi ya fassara mana. Da fata an fahimci wannan abun. Allah samu dace. Sai yake cewa wa qala Ibn Umar radiyallahu anhuma, Abdullah dan Umar Allah ƙara musu yadda yake cewa ko Wa qala Umar radiyallahu anhuma, Abdullah dan Umar Allah ƙara masa da ke cewa ashhurul hajji, watannin da ake gabatar da aikin hajji su ne Shawwal, watan Shawwal, wa Zulqa'da, da aiki da watan Zulqa'da, wa ashrun min Dhulhijja, da kwanaki 10 na watan Dhulhijja. Waɗannan su ne ashhurul hajji, watannin aikin hajji, watannin da ya halasta ka ɗauki harama da aikin hajji. Da an ce Shawwal ya shiga, to daga lokacin ya halasta ka je kai wanka, ka sa haramin ka ɗauki ainihin aikin hajjinka, sai kai ta labbaika Allahumma labbaika har tsawon wata 3. Ina fatan fahimci wannan abun. To mu yanzu da ake ujila ujila a rayuwar nan ma wa zai wannan? Ba kwa gano wasu jirgin yawo suke bi? Mutum sai je kwana 3, 4, 5 ya dawo maka ya gama aikin hajji. Ina fatan fahimta. Allah samu dace. Wannan asari na Abdullah dan Umar, al-Imam Ibn Jarir Tabari ya fitar da shi da sanadi mai inganci. In kun duba cikin littafin Ibn Kathir, tafsirin Ibn Kathir, a mujalladi na farko ya fitar da wannan. Ina fatan fahimci wannan abun. Allah samu dace. Wa qala Ibn Abbas radiyallahu anhuma, Abdullah dan Abbas Allah ƙara masa da ke cewa mina sunna, yana daga cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah yuhrima bil hajji, kada mai ayi harama da aikin hajji illa fi ashhuril hajji, sai a watannin aikin hajji din. Su ne lissafa su: Shawwal, Zulqa'da, Zulhajji. Ina fata kun mun wani abun. Yanzu kaga tun da an samu fassara sahabi, kaga duk wani bayanin wani malami ta koma gefe kenan. Ina fatan fahimci wani abun. Don haka aikin hajji ana yin shi a wa'annan watanni ne, harama da ake ɗauka. Ina fatan fahimta. Allah samu dace. Wannan asari na Abdullah dan Abbas, al-Imam Ibn Abu Hatim, Ibn Abi Hatim ya fitar da shi da isnadi mai inganci shi ma. Ina fatan fahimci wannan abun. Allah samu dace. Malai ke cewa kariha Uthman radiyallahu anhu an yuhrima min Khurasana aw Kirman. Haka nan sai da Usman dan Affan, Allah ƙara masa yarda, ya kyamaci a ce alhaji ɗauko haramarsa tun daga Khurasan, tun daga kuma abin nan Karman. Khurasan wato ƙasa ce daga cin yankin za a ce yana ɓangaren ƙasar Iran ne a yanzu. Ina fatan fahimci wannan abin. Shi kuma Kerman yana ga cin yankin ƙasar Rasha ne, ko da yake ita Iran a wancan lokacin wanda ake cewa Farisa duk ta ɗebo wannan yankin na ƙasashen Turawan yankin gabas. Ina fatan fahimci wannan abin. To wannan tafiya da za a ɗauko daga can, wani lokacin tafiya ce a raƙumi ko a ƙasa, malamai suka ce ta fi ƙarfin watanni ukun aikin haji. Shi sa Sayyidina Usman ya aika wani sahabi jihadi can wajen. Da ya je Kerman, Allah ba shi nasara a wannan jihadi din. Ina fata kun fahimci wannan abin. Shine sai ya ce to godiyar da zai wa Allah shine ɗauko harama tun daga can wajen. To sai na Umar Usman kuma sai ga to ai haramar ta fuce watannin aikin hajjin. Shine da ya zo sai na Usman ya mai faɗa dan mai ɗauko harama daga can wajen. Da ba ta an fahimci wannan abun. Allah samu dace. Don haka watannin da ake ɗaukan harama aikin haji su ne watanni 3: Shawwal, Zulqa'da, Zulhijja. Ina fata an fahimci wannan abun. Wannan asari na Sayyidina Usman Ibn Affan, Allah ƙara masa yadda, al-Imam Sa'id bin Mansur shi ya fitar da shi. Ina fatan fahimta. Sannan asali ne wanda shi ma ingantacce ne. Allah samu dace. Malik ya cewa haddathana Muhammad bin Bashar qala haddathani Abu Bakr al-Hanafi حدثني أفلح بن حميد سمعت القاسم ابن محمد عن عائشة رضي الله عنها قالت خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في أشهر الحج وليالي الحج وحرم الحج فنزلنا بسرفة. قالت فخرج إلى أصحابه فقال من لم يكن منكم معه هدي فأحب أن يجعلها عمرة فليفعل، ومن كان معه الهدي فلا. قالت والآخذ بها والتارك لها من أصحابه. قالت فأما رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ورجال من أصحابه فكانوا أهل قوة وكان معهم الهدي فلم يقدروا على العمرة. قالت فدخل علي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وأنا أبكي فقال ما يبكيك يا هنتاه؟ قلت سمعت قولك لأصحابك فمنعت العمرة. قال وما شأنك؟ قلت لا أصلي. قال فلا يضيرك، فلا يضيرك كو إنما أنت امرأة من بنات آدم كتب الله عليك ما كتب عليهن فكوني في حجك في حجتك Fa sallahu an yarzuqaki ko an yarzuqakiha. Qalat fa kharajna fi hajjatihi hatta qadimna Mina fadahurtu, thumma kharajtu min Mina fafatu bil baiti. Qalat thumma kharajtu ma'ahu fi an-nafr al-akhir hatta nazala al-muhassab wa nazalna ma'ahu. Fada'a Abdurrahman ibn Abi Bakr faqala ukhruj bi ukhtika min al-mahram faltuhilla bi umratin ثم افرغا ثم اتيا هنا فإني أنظركما حتى تأتياني. قالت فخرجنا حتى إذا فرغت ففرغت من الطواف ثم جئته بسحر فقال هل فرغتم؟ قلت نعم. فآذن بالرحيل في أصحابي فارتحل الناس فمر متوجها إلى المدينة. Wannan dogon hadisi an samo shi daga babban sa wana na Aisha, Allah ƙara mata yarda. Ta ce kharajna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi sallama, mun fita tare da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, fi ashhuril hajji, a watannin aikin hajji. Kaga tun daga nan me yake nufi kenan? Bukhari ya kare hujja shi kenan cewa aikin hajji an san watanninsu, ko ba haka ba? Shikenan muhallin shahid, duk sauran kuma gyara ne. Ko da daga nan tsaya ya biya, to sauran kuma gyara ne. Allah samu dace. Malam tashi ka zauna. An fahimta ko? Walayalil hajji, da dararakon da ake aikin hajji, wa hurumul hajji, da kuma haramci na aikin hajji, ko kuma da harami na aikin hajji, wato inda ake gudanar da aikin hajji, amki na yake nufi a nan wajen, ko kuma abin nan quyud da Alhaji ke shiga ciki in an ya fara aikin hajji. An fahimta? Sai ya ce ta ce fanazalna bi Sarifa, sai muka sauka a wani gari wanda ke suna Sarifa. An ce bai wuce kilomita 10 ba tsakanin shi da Makka. An fahimta? Ƙala sai ta ce fa kharaja ila ashabi, sai manzo Allah fita wajen sabbansa, ma'ana kamar yana ɗakin ta kenan a ranar. Ina fata an fahimci wani abun, dan manzon Allah da zugan matan shi gaba ɗaya fita aikin hajji. Faƙala sai manzon Allah ya ce man lam yakun minkum ma'ahu hadiyun, cikin ku duk wanda bayi da hadaya, fa habba an yaj'alha umratan, ya so ya mai da aikin hajji nashi zama umara. In da ka ɗauko aikin hajji mu ifradi ne daga Madina, ko ka ɗauko aikin hajji kirayin daga Madina, amma baka zo da hadaya ba, yanzu kuma kana dama kana so ka mai da shi umara, manzo Allah ce falyaf'al, babu laifi ya aikata. Wa man kana ma'ahu hadi, amma duk wanda ya zama ya koro hadayarsa, fala, shi ba zai warware ba, yana nan cikin kangin harami. An fanci abin. Qalat sai na Aisha ta ce fal akhidhu biha, cikin mutane wannan ya riko da wannan sauƙi da manzon Allah ya bayar, wa tariku laha min ashabi, cikin sabon sa wasu kuma sai su ki riko da wannan sauƙi da manzon Allah ya bayar din. Qalat ta ce fa amma Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, amma manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi, wa rijalun min ashabi, da wasu mazaje cikin abokansa, fa kanu ahla quwwatin, su sun kasance masu ƙarfi ne, wa kana ma'ahumul hadi, ya kasance suna da hadaya da koro suka koro, falam yaqdiru alal umra, naka ba su samu dama akan su umara su warware ba tan sun koro hadaya. Qala ta ce fa dakhala alayya Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa ana abki, sai manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya shigo tanti na alhalin ina kuka. Faƙala sai ce ma yubkiki ya hanta, ya ke wannan abata wa ya gidana, me yasa ki kuka kuma? Ina fatan fahimta, domin kalmar hanta ɗin nan asali daga cikin hannu, ina fatan fahimta, min asma'i sitta, abun da ke cewa wasittatun tarfa'uha bil wawi fi kulli qawli, fi qawli kulli alamin wa rawin. Akwai sunaye guda shida ana masu rafa bil wawi. Har yanzu ne ke cewa summa hanuka sadisul asma'i, sannan hannu wancan asma'ul khamsa da aka sani a cikin Nahawul Wadi, ina fatan fahimta. To in ka je Mulhatul I'rab akwai ƙarin guda ɗaya shine hannu, ina fatan fahimta. To shi ma yana cikin wannan zugar ta asma'u sitta, turfa'u bil wawi, wa tunsabu bil alif, wa tujaru bi madha bil ya. Ina fatan fahimci wannan abun. Da haka zaka cewa hadha hanuka, hadha mubtada'un bi dammati muqaddar al alif ko Yawwa, hanuka kuma sai zama khabar mubtada marfu'un bil wawi li'annahu min asma'i sitta wa huwa mudafun, kafin mudaf ilayhi. Ina fata an fahimci wannan abun. To asalin kalma kenan. Ita kuma kalmar hannu ana amfani da ita ne a ina? Sakaye abin da ba a faɗin sunansa. Na ce haza hanuka, ma'ana wannan abinka ne. Ko da na san sunan shi, ina son saka, zan ce ga abinka. Khudh hanaka. Ina fatan fahimta. Khudh hanaka, an shi abinka. To irin wannan kina ce manzo Allah ya ce ya abaibaina, kai ma kana cewa mutane na, ko ba haka ba? To shine manzo Allah wato kamar wani dan tausasawa da nuna cewa eh, tashi ta kusa da shi. Ina fatan fahimta. Shine ce me yasa ki kuka ya mutanen nawa? Ina fatan fahimta. Menene kuma ya faru? Shine sai take cewa qultu, sai na ce sami'tu qawlaka li ashabika, naji abin da ka gaya wa sahabbanka cewa fa mun'itul umra, naji duk fato da ka bayar daga rabasa da ka bayar, to amma ni kuma an hana ni yin umara. Kun fahimta waye hana ta? Za ku ji labari. Ita ce haila kenan ko? Qala, sai ya ce wa ma sha'anuki, menene sha'aninki, me ya faru da ya yana kin umara? Qultu, sai nace la usalli, ba na sallah ne. To ai yanzu kowa ya gane, sai dai goro mara mata ko tuzuru muzuru. Yawa muzuru shi bai san wannan karatun ba, bai san ana sallah ko ba a sallah ba. Allah za mu dace. Malam Jibirin a daure, ina fata an fahimta. Eh, ya sani a cikin karatu ko? Allah sa mu dace. Shine ta ce la usalli, ba na sallah. Shine malamai suka ce kaga matan sabai suna da karama, suna da mutunci da kunya. Wallahi abun bakin ciki ne a ce kunya ta fita daga mata. Asara ce musulmi ka tsinci kanmu ciki. Abun mamaki shine kullum arna ba sa ƙoƙarin koyi da musulmi a duniya, su musulmi ke ƙoƙarin koyi da arna. Kullo da wani abun da kyau. Kuma musulmi suke da asalin abun a kwaikwaya, su kuma arna ka kalla da kyau ba su da abun kwaikwaya a tare da su. Amma aka samu wani akasin. Kun mun wani abu? Kowanne yaro so yake a ce yau ya shiga ya dake da Balatoni, wani dan ƙwallo ne Balatoni ko me nan ana Balatoni, ma'ana so yake ya shiga ya dace da shi. Da ya ga wani dan fim a America, actor ne dai ko kuma mawaki ne, sai ga yara wai ƙoƙarin koyi suke da shi. Sai ka saki naka sakin na hannu kamun na guji. Sai ka ga yaro da wando ƙasa ƙasa ya matsa wandon ta yani mama suke ce da shi ko menene? A'a, mama ta yani cirewa sunan shi wandon, suna ce da shi fensir. To shi dai wizin, Allah raba mu da wizi. Ina fatan fahimci wani abu. To dan Allah kai ustaz, kai dan sauri ka zauna ga me abun koyi a cikin, me abun burgewa? Akwai abun ban sha'awa a ciki? Yanzu in ka ga ubanka da wannan shiga zai maka daɗi? Saboda Allah fa. Ka nemo aure a ce ka tura ubanka, sai ubanka ya samu wannan wandan fensir ko wizi ya sa, kai za ka yi tafi wajen ɗaurin neman auren nan? Kaga a hankalce ma kaka ja aya kaka ja da DC, abin yana da muni ma.
Malama, wahala ne. Wallahi wahala in mutum ya sa shi ya wahala a waje.
Ni ina wakin da ake sa wandan nan ne ma fa tukuna. Da leda ko? To ka ji bala'i. In ka rasa leda shikenan ba zai fita ba kenan. Babu abun koyi a wajen arna, kula da kyau. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun zuwansa ya nuna mana mu addinin musulmi, al'ummar musulmi al'umma ce mai cin gashin kanta. Kuma ci wani abin ta kowanne janibi na rayuwa, al'umma ce mai cin gashin kanta. Shi yasa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo sai ya tadda suna azumin Tasu'a, ba sa yin na mene? Ashura. Da ya zo sai ya ce ya aiki, me yasa suke? Suka ce saboda Annabi Musa, saboda kaza, saboda kaza. Sai ce a mu muka fi ku cancanta da Annabi Musa, mu ma za mu yi azumin. Sai ce to amma dan a saba arna, mu za mu yi Alhamis, za mu yi 9 da 10 ga wata. Don haka wani wato wata formula ce katuwa a musulunci, saba arna. Kun banci wannan abun? Lokacin da ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an taru musulmi ana so a kira sallah. A mit aka mitin, ya za a ringa kiran sallah tun al'umma ta yawa, ana so a ringa sallah a haɗa lokaci ɗaya.
Wanda suka ce a ringa kaɗa ƙararrawa, manzo Allah ce sam, wannan kama da arna ne, ƴan coci ne ke kaɗa ƙararrawa. Wanda suka ce to ai manzo Allah a samu katon ƙaho lokacin sallah sai wani ya hura shi ku kowa ya ji. Annabi ce ba zai yiwu ba, wannan Yahudawa kenan. Wasu ka ce to yanzu abin da ai manzo Allah in lokaci ya sai a kunna hayaki a tara kalmami a cinna mai wuta, in an ga hayaki ya tashi sama a sallah, ce majusawa kenan. Don haka aka fasa mitin, aka tashi mitin ba a samu solution ba. Allahu akbar. Kaga kullum abin da ake koya mana, ashe musulunci yana mana akwai mitin a musulunci, akwai zana a tattauna matsala, me ya kamata, me ya kamata, ya za mu bullo matsala kaza, ya za mu bullo matsala kaza. Ina fata kuma mutum abu ba kuma dole an matsa a rana a lokacin a samu solution ba. Ko a tashi kowa na jin haushin kowa ma a taron. Ina fatan fahimta. Da haka suna tafiya ne, wanda ya mafarki, wani mafarki, ga labarin kiran sallah. Amma muhallin shahid abin da ke so gane cewa jiyan da manzon Allah ya ke da ta kowace hanya mene yayi koyi da arna. Kuma ci wani abu? Amma in kai ne sai ga to menene dan suna yi muna yi, su ba mu Allah muke bautawa. A'a, kana ruguza naka addini baka sani ba. Manzo Allah ya ce ku ringa sallah takalmi. Me yasa? Ya ce ku saba Yahudu da Nasara, su ne ba sa sallah takalmi. Kun ga wani sunna ma an kaurace mata. A nan garin damban muka sha, mun ci wahala. Ina fatan fahimta. Akwai masallacin watan da wani ya zo aka yi, wani ya sallah takalmi, ya dube shi ya naushe shi da hannu, ya mai Chinese da kafa. Wallahi tallahi kai an sha gwagwarmaya fa malam. Eh, ko malam Khalil, an sha gwagwarmaya malam, ba wai suna ba da lumana ta zauna ba. To kun ga annabi ya ce a saba su a ringa sallah takalmi, wato duk al'amuran ba a ce mi ta kalilanci da wasu ba. Arna automatically an hana mu koyi da su, sannan an a cikin aƙidar su, ina fatan fahimta, an hana mu koyi da su. Haka nan cikin ibada an hana mu koyi da su. Haka nan cikin mu'amala an hana mu koyi da arna. Addinin musulunci, Qur'ani da suna sun zo mana da komai. Kuma ina fatan fahimci wannan abun. Don haka lalle ilalla yana ga cikin masifar da muka tsinta shine fitsara da rashin kunya da arna suka zo mana shi ƙasar na ƙasar arewa. Matan mu duk sun ɗauka da samarin mu suna yi. Kuma wallahi babbar asara ga ce ga ku mata da samari. A Najeriya da ba a san bleaching ba a Najeriya ta arewa. Yanzu ba a zamanin ba san wani abu bleaching ba. Kowace mace in ta yi aure, zaman aure take tsakaninta da Allah, cewa take ta je bauta aure, ko ba haka ba? Amma yanzu budurwa ta bleaching, mata aure ta bleaching, wai dole sai ta zama fara. Ina fata an fahimci wannan abun. Saboda mene? Saboda koyi da arna. Kowace so take sai ta fidda tsiraicinta an gani. A da ko mace rub-rub za ba hijabi, amma za ta sa atamfarta har ƙasa, ta kawo ta zumbulele riga ba matsatsa ba, sannan ta kawo atamfa falle nawa ta lulluɓe jikinta haka, sai kuma yin mata za ta fita, wata sai dare ma za ta ke zuwa unguwa, saboda kunya da mata suke da shi. Amma yanzu kowace ta dage sai ta bayyana da tsiraicinta, ta jawo kanta, sai ta jawo kanta tsinuwar mala'iku. Annabi ya ce in waɗannan mutanen suka fito irin wani matan kasiyatun ariyatun, to mala'iku na tsine musu. Kuma musulmi kun gansu ku tsine musu. Dama tsinanu kuka tsinewa. Na fatan fahimci wannan abun. Wallahi tallahi ba daidai ba ne. Duk abin da kika gani a fim ɗin Hausa ko kika gani a fim ɗin America ko fim ɗin Nigerian film ki ce zaki koyi da shi, ko kai ɗan samari ka ce zaka koyi da shi, wallahi asara ne. Ka je ka tambayi malamai ka ga me ake ciki. Professor Dauda Ijebo, lokacin da zo makarantar mai albarka Darul Hadisi Salafiya, ya zo mana muhadara, ya ce 'yan Darul Hadisi ya tabbatar da sun yi kama da salaf da gaske. Saboda ya ga mu duka dama mu doka a makarantar mu, kowa sai ya sa hula, kowa sai ya sa dogon riga, ba mai sa shirt. Ya ce saboda ya karanta a cikin Bible ma haka aka ce a shiga. Shi ka san tsohon faso ne, sai an yi hankali, ko ba haka ba? Yana ɗebo abubuwan da cikin Bible ne. Ina fata kun bayyanta. Ya ce a babu ma an ko magana sa hula da bangarin gemu. Ya ce duk wanda bai da gemu a Bible cewa kai munafiki ne. Ku je ku nemi kasadin, wala duk ku ji abin da ya farfada. To duk yana ga cin matsalar muka samu koyi da arna shine su ɗai gemu. Shi musulmi annabi cewa waffirul liha, Ku cika gemu ku bashe zauna ya tafi, amma gashin baki ku daddatse shi. Me yasa musulmi ke aske gemu su bar gashin baki? Saboda ziyi ne na kafirai, ado ne na kafirai. Allah samu dace. Bari mu ƙasa fasara domin muna da wani babban bako da zai ba da bishara ƙwarai suka kowa ya saurara, akwai wani abin alkhairi ya same mu insha Allah ta'ala. Malam sai yake cewa, sai na nashi Allah ƙaba take cewa sai manzo Allah ce da ita, fala yudiruki, wannan al'amari ba zai cutar da ke ba, innama anti imra'atun min banati adama, ai ke ɗin nan ɗaya ce cikin ƴaƴan Adam, kataballahu alayki ma kataba alaihinna, Allah ya wajabta maki abin da ya wajabta masu, fakuni fi hajjatiki, da haka ki kasance cikin hajjinki, fa asallahu an yarzuqa kiha, ana fatan Allah azurta ki da wannan umar da kika rasa. Kuma ci wani abin kala ta ce fa kharajna fi hajjati, sai muka fita a cin hajjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hatta qadimna Mina, har bayan mun je Arafa mun dawo Muzdalifa muka zo garin Mina, fa dahurtu ko sai na samu tsarki, thumma kharajtu min Mina, sai na fito daga garin Mina, fa afattu bil baiti, na yi dawafin ifada a ɗakin Allah madaukakin sarki. Qala ta ce thumma kharajtu ma'ahu fi nafri, sannan sai na fita tare da manzon Allah cikin masu barin gari. Annafru shine wanda sun gama ibada hajjin su za su koma. Ina fatan fahimta. Hatta nazalnal muhassaba, muna nan muka zo wajen da yake muhassab. Muhassab sunan wani kwari ne shi ma, yanzu akwai masallaci a wajen. Ina fatan fahimta. Shine Alfazazi yake waƙa da shi ko khalilai ya uja bil muhassabi wanzila wala tabghiya an khaifihi mutahawwala. Ina fatan fahimta. Khalilai ya uja bil muhassab yana nufin wannan wuri da manzon Allah ya yada zango kafin ya tashi ya koma aikin Madina. An fahimta yi. Ta ce wa nazalna ma'ahu, muka sauka tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fada Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anhu, bin Abi Bakar radiyallahu anhu, sai manzon Allah ya sa aka kira masa Abdurrahman dan Abubakar, Allah ƙara masa yadda. Fa qala, sai ce ukhruj bi ukhtika, tashi ka fita da ƴan uwarka, dama wa da ƙani suke da ita. In za ku tuna Abdurrahman ibn Abi Bakr shine wanda ya shigo gaida manzon Allah ranar da manzon Allah zai rasu sallallahu alaihi wasallama. Da ya zo sai ya tadda manzon Allah a hannun Nana Aisha. Nana Aisha tana rungume da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ka dan shi ya shiga uku malam. Ina ba ta mun wannan abun. Annabi yana rungume a hannun Nana Aisha fa. Ko fa rashin lafiya ke kullun cewa ke ina nake? Sai a ce ɗakin Safiya, sai ya shiru, to shikenan. Ya dan share dai. Ha, gobe fa sai a ce ɗakin Sauda, ce to shikenan. Sai suka ce kai mun gane fa inda kake son kai jinya. Ya Rasulullah mun yafe, ka je kai jinya inda kake so, shine ɗakin Aisha. Kuma bai musu ba. Aka kinki manzo Allah kai shi ɗakin Nana Aisha ne yake jinya. Amma har yau ba za ka sallama wannan baiwa Allah ba. Wannan ita ce abu wulaƙanta a wajenka, abu zagi a wajenka. Wani irin addini ne wannan? Dan Allah jama'a, ko Bush ka tasa kana zagi, riban nan me zaka ci? Bush ka zo ka ci, ka zagi Bush, ka ƙara zagin Bush, zaka ci riba? Amfanin me ka samu? Na ba ta fahimta. Balle suna na Aisha. Shine sai ta ga Abraman ya zo yana asuwaki. Annabi na san asuwaki. Dama ita ta san manzon Allah. Aka ce duk kullun kafin manzon Allah ya dawo gida ta nemi aswaki, ta feke, ta gyara, ta aje ruwa. Yana shigowa ta ɗauka ta fara miƙa mai, ta sai na san aswaki. Wato Aisha mai wayo ce, ta riga ta gama karanta manzon Allah. Haka ake so ke baiwa Allah ki karanta mijinki, san me yake so me baya so. Da haka zaki sa shi aljihu. Ba ruwanki da sun ke wani malami. Ke ce malama kanki. Ba sai kin sha maganin mata ba. Ina ba ta fahimci wannan abu. Gyara halaye ki gani, karanta me yake so me ba so ki gani. Mu maza karantse ne ba ma so. Ina fatan fahimta. Yau ta malama yanda yake karsan karsan ɗin nan haka ya kamata ya zama shi namiji. Sai Aisha ta ce, sai ta ga manzon Allah yana kallon aswakin, sai ta ce akhudhu laka, an so maka ne? Sai ce na'am, ya ishara da ka ko magana ba yi. Sai ta anso ta gyara, ta ce ta tattauna na tattauna na gyara mai, sannan na bashi ya goge, ta goge bakin shi manzon Allah da wannan aswaki din. Shi da ke cewa mata baina haqinati wa zaqinati. Allah samu dace. Aisha yar Abubakar kenan, ummul mu'minina radiyallahu anha.
Take cewa sai annabi ya ce ukhruj bi ukhtika min al mahram, ka fitar da ƴan uwarka daga harami, faltuhilla bi umratin, ta je ta harama da umara, thumma fruga, sannan idan kuka gama aikin umaran nan ko summa atiya, ku dawo hahuna nan inda nake, fa inni anzuru kuma ina sauraron ku hatta ta atiya na sai kun dawo. Kala ta ce fa kharajna hatta idza faragtu, muka fita muka je a wajen harami ko harama aikin haji, har na zo na gama aikin umarata gaba ɗaya. Kun fahimta? Shine fa hatta idza faragtu wa faragtu min dawafi, kuma na gama dawafi. Wani dawafi take nufi kenan? Dawaful wada'i kenan. Kun fahimta? Kenan mai umara ma akwai dawafin wada'i akan shi kenan. Kuma ina fatan fahimta, yana mustahabbi a gare shi in ya gama aikin haji nan da nan zai fita, to mustahabbi ne mai umara je dawafin wada'i. Amma in ya gama aikin haji yana maka kwana biyu uku ɗaya yana nan, to kuma wajibi ne a gare shi kuma in zai fita sai ya dawafin wada'i. Ina fata an fahimci wannan abun. Allah sa mu dace. Sai yake cewa ta ce sun maji ituhu bi saharin ko, sannan na zo ta mu samu manzon Allah da sahar goshin asuba kenan. Fa qala ya ce hal faragtum, ya ce kun gama? Qultu sai nace na'am, eh mun gama. Fa adana bir rahili, sai manzon Allah ya ce ya ba da izini to a tashi min ashabi cin asabansa kenan. Fartahalan nasu, mutane suka tashi. Famarra, sai manzo Allah ya shuɗe ci gaba mutawajjihan ilal Madina, yana fuskantar garin Madina. Ina fatan fahimci wannan abun. Yace dair, wannan dair aka ce inda ya ce mata la yudir fa la yudiru kidin nan ko, sai ce min dara yadiru dairan. Ina fatan fahimta. Dara madinsa, yadiru mudari'insa, dairan ya zama masdar ɗinsa kenan. Wa yuqalu, kuma akan ce dara yaduru dauran. Kun fahimta? Akan ce kuma darra yudirru darran. Duka kalmar ce duk ya halatta ka karanta ta. Laraba suna amfani da wannan dukkan wajahin gaba ɗaya a cikin larabci. Allah sa mu dace. Daga nan za mu tsaya cikin karatun Bukhari, sai abin da ni mana bishara akai. Kun san ba raso Malam Albani, Allah ya kanshi da rahama. Ƴan uwan musulmi na duniya gaba ɗaya sun nuna mana ƴan uwantaka ta musulunci, sannan sun nuna mana jimami, ba su gaza jimamin da suka tsinci kansu bai gaza wanda mu ma muke ciki ba. Ina fatan fahimta. To daga cikin irin wannan bayan Allah akwai wani bawan Allah ba zazzagi mazaunin Abuja. Ina fatan fahimta. Malam Ahmad, Malam Nasiru Ahmad, muna ce da shi Azzabawi. Ba wancan zaɓawi da mutane suka fi sani, wannan uwa ɗaya uba ɗaya suke da zaɓawi. Ina fatan fahimta. To a can ɗin ya zauna ya rubuta rasa, abin da ake cewa rasa wannan tun zamanin manzan Allah, kai tun zamanin jahiliya ma suna rasa'i. In wani ya mutu a rubuta wani waƙe, ba waƙa ba, ai waƙe, ana nuna jimami a game da abin nan da faɗin wasu fito da halaye irin nuna shi. Ina fatan fahimta. Manzan Allah ma an samu sun yi masa, ko ba haka ba? Ala ya rasulullahi kunta raja'ana wa kunta bina hadiyan wa muallima. Ina fatan fahimta. Ara hasanan qad abtantahu wa taraktahu. Na na Safiya sanda manzan Allah ya rasu ta mai rasai. Ina fatan fahimci wannan abun. Hassan bin Thabit an mai rasai. Da haka ba bid'a ba ne rasai. Ina fatan kuma fahimci wannan abun. Imam Ibn Taymiyya, Abdul duk dai ana rasa'i, wannan ba laifi ba ne insha Allah ta'ala. Don haka wannan Malam Nasir Ahmad Azzabo yana can Abuja, amma ta sa Allah ya taimake shi ya zo ya ga rubuta rasa'i game da Malam Muhammad Awal Albani da ya rasu. Ina fatan fahimci wannan abun. Da haka ya nemi cewa zai zo gabatar da wannan rasa'i a gaban 'yan uwa Ahlus sunna musulmi. Ina fatan fahimta. Kuma mun tattauna tsakanin Dr. Abdurrafiu da Malam Musa Muhammad Sahabi da Dr. Kabir Abubakar cewa lalle kan ya kamata a zo a gabatar, don an so ya zama duk suna nan ma, to uzuri ya sa ko ne bai samu zuwa ba insha Allah. Da haka mutane su saurara, kuma wannan rasa'i din za a buga shi, mai buƙata ya samu insha Allah ta'ala. Allah sa mu dace, ko dan masu ƙoƙarin rubuta tarihin malam dan zai masa amfani irin wannan wajen. Ina fatan fahimta. Allah sa mu dace. Malam Nasir Ahmad Azzaɓoyi, falyatafaddal mashkuran. Tafaddal malam. Assalamu alaikum.
Zama zan yi.
Tafaddal malam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Al-Qasidatul Albaniya.
في رثاء رئيس دار الحديث السلفية حضرة الممدوح المحترم الشهيد الجهبذ اللوذعي المرحوم السني السلفي أبي عبد الرحمن محمد أول بن آدم المعروف بألباني زاريا. قتلوا المجاهد دون ذنب قد أتى، لا حبذا إثم عظيم شان. هذه سجية كل من ترك الهدى ونأى بجانبه عن القرآن. شيخ عظيم شأنه لجهاده في العلم والتدريس والتبيان. أعطاه رب العالمين بصيرة لهجوم أهل الشرك والطغيان. جادلت بالسنن القوية أمة لفساد أهل البدع والشيطان. صوت جهير بالعلوم ثقافة، دار الحديث مؤسس الألباني. سنية سلفية علمية، نعم الحديث وحبذا الألباني. كم مرة أحييت سنة أحمد كادت لطول الجهل في النسيان. كم مرة بينت كلا وكم وكم أحسنت للمختار والعدنان. من سن في الإسلام سنة مصطفى بالحسن إي هذا له أجران. فلأنت ألباني بحسن ظنوننا قد فزت فيما قد جرى بجنان. الله أكرم بالشهادة شيخنا، عم زوج فاطمة صاحب الفرقان. رفع الإله مكانكم يا شيخنا، فنعم بطيب جواره ألباني. جعفر وأول سيدان كلاهما نوران في الإسلام مجتهدان. شيخان قد صدقا بوعد إلهنا، وجد الشهادة ذلك الرجلان. رجلان قد قضيا نحوبهما نعم، ما بدلا حقا بلا شبهان. فاز الشهادة لا خلاف لنيلها، بأبي وأمي قاله الشيخان. قتلا وعين الله ليست نائمة، صبرا جميلا لا يفوت الجاني. أعلوت صوتي في مديحهما معا، أعلاهما ربي بلا بهتان. سيروا كسير الصحب خير برية، ما قدموا رأيا على القرآن. وخذوا بسنة مصطفى وأبي بكر، عمر الخليفة حبذا الشيخان. وعلي وذي النورين حقا واضحا، من عنده بنت الكريم الشان. وهما وزيراه اللذان كلاهما في المسجد النبوي مضطجعان. رضيا بخير الأنبياء محمد، لهما المكانة عنده سهران. رجل يحب الله ثم رسوله، زوج البتول وعنده حسنان. يا صاحب الإنفاق مالا في سبيل الله، بشراكم بخير جنان. فلئن أصبنا بالمصيبة إنما نشكو إلى الرحمن بالإتقان. يا حبذا موت تنال لمن له قلب وسمع فيه مجتمعان. من عزز الجبار ليس بموهن، حقا يقينا قاله قرآن. قتلوك ظلما لا أبا لأبيهم، فالظلم والعدوان مذمومان. لا بارك الله الكريم لمن غوى، كلا ولا بشراه بالإيمان. تجري اللعائن من ملائكة الإله عليهم والجن والإنسان. فالعين تبكي بالدموع لشيخنا، ذكراه لا يخلو لطول زمان. من تاب يعفو الله عنه ذنوبه، قد بين الرحمن في الفرقان. سلفيتي تدعو بكل بصيرة، تدعو إلى ربي مع الإيمان، تدعو إلى الله الكريم فصاحة لتزول كل البدع في البلدان، وتقيم سنة مصطفى حقا بلا ريب، وملجأهم إلى الوحيين. رجل فقيه جاهد بلسانه، دعواه قد تجري مع البرهان. فجزاك ربي بالأجور كرامة بجنان فردوس بلا نقصان. فاغفر له والزوج فاطمة أمنا، وقبل شهادتهم مع الولدان. واغفر لنا والسابقين أمامنا، لا تجعلن غلا لهم إخواني. فأخوكم في السلم ناصر أحمد الزابوي يدعو بخير لساني. ثم الصلاة على النبي محمد وسلامه والصحب والإخوان والتابعين وتابعيهم بالهدى والخير والتعليم والإحسان. تمت بحمد الله قادر كل شيء أمر الإله فقوله حرفان. الحمد لله. ما شاء الله. نعم.
To, alhamdulillah. Jama'a, Malam Muhammad Nasiru Zabawi. Masha Allah. To, Malam Muhammad Nasiru Zabawi. Masha Allah. To, lokaci ya yi lokaci. Alhamdulillah. Jama'a, kun gani, kun ji irin kasida da Malam Muhammad Nasir Azzabu ya gabatar mana. Wallahi masoya da ko'ina suna nan a duniya. Malam Zaɓo ya kashe Malam Albani ya sa ka yi rauni a sunna? Ina fatan fahimta ce nake ƙara ma. To alhamdulillah, kashe malam irin su Zaɓo za a samu dubu a yanzu, ba a san ma iyaka ba. Wallahi da'awa ba ta canza ba. Kuma azzalimai, billahi lazi, da ma za ku tuba ku gyara. Ƙarya kuke, ba za ku iya da sunna ba wallahi. Wallahi, wallahi ba za ku iya da sunnan manzon Allah ba. Kuna aikin banza ne, kuma ku za ku laƙanta. Mu dama mutuwa akan addini dama ai abin da muke nema kenan. To mutuwa dama dole ce sai kayi, dole dole sai kayi. To ba gara ka mutu hanyar ma da za ka huta ba?
ومن لم يمت بالسيف.
Man lam yamut bi sayfi mata bi ghairi. Ta'addadat al asbabu wal maut wahid. Dole ka mutu ne in ma baka shirya ba, in ma ka shirya, ko dai ka mutu a gadon matarka. Kaga wani ya ce tir, kuma tir din ce, ko ba haka ba? Yes. Ko kuma ka je mota ta buge ka can kukulun kulun kubura ka mutu, ko dan babur kawai ɗauko ka ya sha sholum ɗin shi kawai sama da kai. To jama'a, ku duba. Don haka billahi wanda dama yana tsoro ma daina tsoro, wallahi tallahi. Kuma wannan sunna ita ce ta gabata kamar yadda malam ya kawo dukkan waɗannan da lissafo bayan Malam Albani da Malam Ja'far da aka shi a masallaci na sallah. Wai kashe Malam Ja'far ya sa sunna teroni a Najeriya, jama'a? Ina fata kuma ci wani abu. To haka aka kashe Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, haka aka kashe Sayyidina Usman, haka Ali bin Abi Talib, haka ɗan shi Hassan, haka Hussein, haka aka ci gaba da limaman shiriya ana kashe su, ana bi ana giddibawa, amma wallahi ba a canza wa da tabdila. So insha Allah addini ba zai tsaya ba. Kuma muna godiya, kuma mun gode tsakani da Allah. Ina wakiltar ɗaliban Darul Hadis dan kayi yawaita ambatan ɗaliban Darul Hadis, sannan kuma da ƴan uwa musulmi na Zare. Kai ma dai ba zazzagin ne, ko ba haka ba? Amma zama ne kai ka can wajen. Muna godiya da irin wannan ƴan uwantaka da aka nuna mana, kuma Allah ya wata mana irin ku a bayan ƙasa. Kuma inda kuke, Allah ƙarfa ku taimake ku wajen yaɗa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sannan kamar yadda zan ba da shawara, kun ga wannan ƙasida ɗin, lalle ya kamata musamman wanda suke tunanin rubuta tarihi malam su mallake ta, don wajen tarihi dama ana kawo irin waɗannan abaiba, irin ƙasa'id da aka faɗa bayan rasuwar malam wani. Ina fata an fahimci wannan abin. Sannan za a buga ta insha Allahu ta'ala, mai buƙata sai mallaka.
Yanzu dai rubutun hannu ne malam zaɓo da yake gwani ne, ka gani tafin rubutun ba ɓata, kowa zai iya karantawa. Amma da ka za a je a yi tafin, sai zama an buga ta, mai buƙata sai mallaka. Ina fatan fahimci wannan abin. Sannan za mu so a zaɓawi ya samu dama ya zo sai karanta ita wannan waƙa, ya rera ta a cikin MP3, ko ba haka ba? Sai a ringa jona cin wasu kasa-kasai. Wannan Baba Ahmad shi ya kawo wannan shawara din, kuma na ga shawara ce mai kyau. Allah sa mu dace. Yan uwa, da nan za mu tsaya mu kita. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allah mai da kowa gida.